Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin namu babu shakka za mu tattauna ne akan wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan Najeriya ƙasa mai albarka. Idan na ce ƙasa mai albarka, ma'ana mutanen da suke ciki su ne masu albarka. Yes. Allah ya azurta mu da mutane masu albarka ta kowane ɓangare a Najeriya. Sai dai ƙila mu 'yan ƙwallo ne, waƴanda suke kallon ƙwallon su za su iya ganewa. Waƴanda suke cikin ƙasar ba ma iya hangowa, sai waƴanda suke wajen ƙasar. Idan muka duba da irin nau'in da ƙasashe ko nahiyoyi da suke shigowa Afirka, suke shigowa kuma Najeriya, suke ɗiban arzikin da muke da shi. Ƙasarmu ce, muna da wadatuwar arziki kowane ɓangare inda za mu iya wadatar da kanmu ba tare da mutum ɗaya ya tagayyara ba. To amma abin tambaya a nan, me yasa aka samu akasin haka? Shi ne nau'i na shugabanci. Babu shakka ko ban faɗa ba ko na faɗa, zan iya cewa ma'arufin al'amari ne, an riga an sani muna da matsala na shugabanci a wannan ƙasa tamu Najeriya. Har yanzu ba a samu wanda ya iya ba. Wani zai ce a su Sardauna fa, eh, lokacin su su ma ai har jifan Sardauna an yi. Muna ji daga magabatanmu an zage su, an yi kaza, an yi kaza. So har yanzu a Najeriya babu wanda ya iya. Har yanzu ban sani ba, ƙila ko nan gaba za a samu bayan mun ƙaura. To amma bari mu duba mu ga me yake sa al'ummar Najeriya sukan fita waƴansu ƙasashe domin su je su nemi abin da za su yi. Ma'ana aiki da dai abin da za su iya rufa ma kansu asiri, su rufa ma iyalinsu asiri. Mafi yawanci masu fita za ka iske matasa ne daga shekara 18 zuwa sama, 30, 35. Wani ma lokaci akan samu 'yan 40 ma suna fita. Ba domin komai ba saboda sun kasa samun abin da za su iya wadatar da iyalinsu a nan. Wani gashi ya riga ya girman ya kawo, iyayen shi ne suke ɗaukan nauyinsa. To amma kuma yanzu shi kunya yake ji a ce har yanzu na yi aure kaza kaza kuma iyayena su ci gaba da ciyar da ni. To wannan abu ba ƙaramin ci mishi tuwo a ƙwarya yake ba. Sai su nemi yanda za su yi su fita. Akwai ƙasashe da dama waƴanda alhamdulillah in ka tafi, yes, muna gani daidai gwargwado ana iya cewa sun dace da fitar domin suna iya ɗaukan nauyin iyalansu har ma da ƴan uwansu da maƙwabtansu da waƴansu ma abokansu, muna gani. To abin tambaya a nan shi ne, bari mu ɗauki ƙasar Saudiyya. Ƙasa ce mai albarka, mai ɗimbin tarihi. Mutanenmu tun shekaru ɗari ɗari ko kuma aru-aru suna fita zuwa wannan ƙasa. Waƴansu tun daga aikin hajji shikenan sun zauna a gurin saboda sun ga ƙasa mai albarka, sai dai su riƙa turo da saƙonni. Tun saƙo na shekara, shekara 2 ko shekara 1 ko wata 6, a'a, yanzu har an kai a cikin minti 1 ma za ka iya tura saƙo ya zo ga iyalinka, ka ga an ci gaba. To amma sai dai me, an wayi gari a yau ƙasar Saudiyya ta zama barazana ga ainihin al'umma. Afirka ne da waƴansu ɓangare na nahiyar Asiya. Jiya jiyan nan muke samun labarin irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar Saudiyya na kame. Dama an saba kame, kana cikin tafiya ram za a yi ram da kai a saka a mota a kai ka prison kamar yadda suke faɗa, sannan kuma a cillo ka ƙasa Najeriya. To jiya jiyan nan muka samu labari cewa ana wani irin massive kame. Duk inda aka shiga za a kama mutane ne, 'yan Afirka ne, 'yan Asiya ne duka, da fararen fata kenan da kuma baƙaƙen fata 'yan Afirka. Wanda yake abubuwan nan yanda muka samu labarin daga waƴanda suka kira mu suke gaya mana kuma suka turo mana da hotuna na bidiyo, sun ce abun ya ƙazanta. Amma abin da suke kuka shine embassy na ainihin Najeriya sun kasa yin komi wanda suke can ƙasar Saudiyya. Suna kallo a idanuwansu sauran ƙasashe za su zo su ɗebi 'yan uwansu su kai su inda za su killace su. To amma na Najeriya har yanzu abin tambaya a nan shine, shin da doka ne ba su samu daga nan ƙasar Najeriya su yi abin da ya kamata ko yaya? Yanzu ku duba wannan bidiyo ɗin da kuke gani, duk da hotuna a yi haƙuri ba shi da kyan gani. Mutanenmu ne ga su nan waƴansu garin gudu sun kakkarye, waƴansu sun yi targaɗe. Akwai wata ma hoton ya yi muni, Cikinta ne gaba ɗaya haka, wanda ba zan iya nuna hoton ba, bidiyo ne ya yi muni. Da ƙarshe a ce a jiya da dare ma ake gaya mun cewa Allah ya mata cikawa, wallahu a'lam. Well, akwai bidiyo da waɗanda abin ya faru in sun zanta da su. Bari mu ji yaya lamarin yake daga bakunansu.
Bismillah, ina jin ki.
Wannan matar da kuke gani, wallahi ita aka ɗauka. Wannan matar kuke gani, ɗaya daga cikin abin da muke gaya muku
Kuka take yi, ba ta iya magana.
Abba gida gida, ga wata nan za ta magana akan abin da aka yi wa yarta. Ƴan mata ba su tsira ba, matan aure ba su tsira ba, zawarawa duk ba mu tsira ba.
Ƴaƴanmu uku suka yi ba na ta ɗaya nawa biyu sun sako biyu sun ƙi su sako ɗaya.
Alaikum salam. Ku dakata ta
Muna filin kwana inda suka zo
aka ɗauka aka ɗauka ta kuma har yanzu ba a sako ta ba. Ga wayar ta a rufe, ba jin maganar ta ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, wallahi a nan yake.
Wallahi hukumar Najeriya, ku yi mana adalci.
Ku yi mana adalci.
Na 'yan ƙasa.
Hukumar mu ta Najeriya ta kawo mana ɗauki a wannan guri da muke. Wallahi wallahi akwai matan da suka haihu a wajen nan suka mutu. Akwai matar da ta haihu jini ya balle mata. Akwai matar da ta haihu ta mutu a gurin nan.
Inna lillahi wa
Mutane sai dai su kawo mana ɗauki, masu tausayin mu su kawo mana abinci, su kawo mana ruwa. Duk da haka mun san ba abin da zamu ce hukumar Saudiya, tunda me mun zauna a bisa ka'ida, ba mu da doka. Ko ba mu zauna akan dokar garin su ba.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma sun mana wannan, sun kawo mu guri, mu kuma hukumar mu ta Najeriya ta ɗauko mana ɗauki, saboda mu kaɗai ne daga 'yan Najeriya sai 'yan Nijar a gurin nan.
Mu mun zama
Bayan Allah ku taimaka mana, mu ƙasar mu Najeriya mu kenan a ci baya muke.
Inna lillahi wa
Mu kenan ƙasar mu Najeriya mu kenan ba ci gaba sai ci baya. Mun taho mun ne mun taho don murfa, me ya kawo Saudiya?
Ku taimaka ma kanku, ku taimaka ma family da suke a can, gaskiya ne.
Nema muka zo yi.
Sosai.
Abin da Allah ya ba mu tattara mu koma ga ahalin mu.
Sosai sosai.
Bayan Allah ku taimaka mana. An kai mu jeji an zubar da mu, mun yi kuɗin mota mun taho nan din ma ba tsira muka yi ba. Ana mun mu kaman me. Bayan Allah ku taimaka. Yaran da muke gurin nan wallahi mun fi manya yawa. Yaran da suke gurin nan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wallahi wallahi yara, mata masu mutuwa, mata masu haihuwa, mata masu jariran da suke gurin nan babu wanda ta kwana 20.
Salamu alaikum. Saudiya ta mana komai amma
Ki bari ta gama, ki bari ta gama.
Zo ina kika zo? Hujjar da suke ɗauke mana 'ya'yanmu 'yan mata.
Ki dakata, ki dakata.
Ki tsaya ta gama.
Waje ta aje mu, dan Allah kuma ku taimake mu. A matsayin mu na 'yan ƙasar mun zo mun nemi arziki aka ɗauke mata na zama kuma sun
Jiya 'yan matan da suke har da
Kuɗi idan suna da kuɗi su bashi, in ba su da kuɗi su bashi jawwal. Suka ce ba su da kuɗi kuma ba za su ba da jawwal ba.
Shi ma'aikaci ne?
Ma'aikaci ne, askari ne, ɗan jibina da zetun mai baki da fara da jif yake yawo.
Kun san shi dai ko?
Eh, mun san shi, a wajen nan yake zirga, kuma ya saba sai ya zo ya danki mace, sai ya shiga da ita lungu ya ce ta kawo jaka da rabi ko jaka biyu ya sake ta, sai ya bata, sai ya bata, ya saki mace.
Sai a ɗora wani.
Sai ya saki mace.
Ku bari ta gama, ku bari ta gama.
Ku tsaya ta
Sai ya saki mace. Yanzu jiya ya kama ƴaƴana su uku, ya sako guda biyu, ɗaya ya kai ta wani ɗaki ya je ya rufe ta. Ba hurumin hukuma ya kai ta ba, ba ko ina ba, ya kai ta gidan shi ya je ya rufe ta, yana ajiye da ita. Yanzu ba mu san me yake nufi ba. Yanka ta zai iya ci naman ta, bata mana ita zai yi, me zai yi, Allah shi ya bar wa kansa sani.
Ita ce mahaifiyar
Don haka ki yi magana, yi magana, Ki yi magana.
Nuna kira kuka.
Bari bari.
Bari mu dawo shimfiɗan da ne a farkon shirin bayan mun ji waɗannan bayanai nasu. Kamar yadda na ce, Najeriya ƙasa ce babba mai albarka, mai ɗimbin albarka. Bob Marley ya ce, "In the abundance of water the fool is thirsty." To abin da ke faruwa da Najeriya kenan. Yanzu dai ga 'yan uwanmu nan, iyayenmu ne, ƙannenmu ne, yayyenmu ne, ga su suna cikin wani yanayi. Ba bambancin da can inda suke da nan, ni ban ga bambanci ba, sai dai kila wani ya hango. Duba suturar ma da ke jikin waɗannan mata. An ce idan a can fa raɓe-raɓe suke yi da makamantansu, me yasa ba za ku dawo gidan Najeriya ba? To duk dai lalacewa dai gidanka gidanka ne, naka naka ne. Kana da ƴancinka, kana da gatanka, ka je kana raɓe-raɓe. Akwai wanda alhamdulillahi suna jin daɗinsu, suna aiki masha Allah, kuma suna yi ma iyayensu, suna yi ma ƴan uwansu aiki, kuma ana jin daɗi, ana sa musu albarka. To ba da irin ku nake ba.
Irin waɗannan da muka gani da ku nake yi, ko suturan kirki ba su da shi a jikinsu. Ƙananan yara ga su ne, ka san in ka tafi wani irin ƙauye, amma wai ƙasar Saudiya ne. Wannan lalacewan ta yi wani irin lalacewa ne. Mu sai muga kaman ba daɗi suke ji ba. Me yasa ba za ku dawo gida ba? Ka ji inda abin nan yanzu, wani bidiyo da muka kalla, an je ana ta buga ƙofa ana abu. Ni ce mun ma aka yi da greda suke zuwa su fasa ƙofar da ƙarfin tsiya. Sannan kuma a je a ƙwanƙwasa ma mutane a gida, kamar yanzu a Najeriya ne kana da abin nan, sai a zo a ƙwanƙwasa maka ce da Allah ya haƙuri, mu daga gwamnati ne, mun zo mu duba ne ko akwai 'yar aiki a nan gidan, za mu kama ta. Kamar kwatankwacin abin da ake yi kenan. Kuma wannan abubuwan duk ya samo asali ne saboda rusau da ake yi. A Makka ake wannan abu. Yawanci yanda labarin an ce mu akwai wani fili ne, in aka kama su aka kama sai a je a zuba su a wannan filin. Makeken fili ne, ga ranan Allah, kowa ya riga san ƙasar Saudiya yadda take zafin rana. A nan za su yi bayan gida, a nan za su yi wanka, a nan suke abin nan, har cuta ma ta zo ta kama su. Sannan ni na yi imani har ga Allah, gwamnatin Najeriya, ni kafin in ga wannan bidiyo ɗin, gwamnatin Najeriya ta ga wannan bidiyo ɗin. To me yasa ba za ku yi hoɓɓasa ba? Wata ta kira Abba abin nan, ta nuna cewa ita jihar Kano take. Amma wannan issue ne ina ganin na gwamnatin tarayya. Sai dai kila yes, gwamnoni suna iya yin wasu abubuwa diplomasiya. 'Yan jihan ku ne, kuna iya tada jirgi duk a je a kwakwaso su, a dawo da su gida, a taimaka musu da sana'ar da za su yi. To tsakani da Allah ya kamata, Najeriya ƙasa ce mai girma, ana ganin, I don't even know what to say. Tsakani da Allah wannan abun ya munana, ya munana. Mutanen nan suna cikin wani yanayi. Kuma da kanku ya kamata ku yi kanku faɗa, ko da kuke rara abin nan, kaga mutum yana ɓoye-ɓoye kamar actor da boss, haba jama'a, kamar Tom and Jerry ma kai zan ce. To gaskiya gwamnatin Najeriya, wannan bidiyo idan tana yawo, mu kamar cin fuska ne gare mu 'yan Najeriya, tozarci ne gare mu 'yan Najeriya. Haka ma zan ce embassy ɗinmu da suke Saudi Arabia na Najeriya, ya kamata ku yi wani abu a kai. Ai abin da aka tura ku, bai kamata kuna barin ƙasanku ana tozarta su, ana cin mutuncin su ba. Duk da mun san yes, duk wanda ya ga wannan ya ga, ya san dai bai kamata ba. To amma kuma ku taimaka tsakani da Allah. Kila yaran nan ba sa makaranta na addini ko da na boko. Ga su nan, kai ka ga su, ka ga abin nan, duk da an san yes, bara suke zuwa yi. To amma in kana bara kana samu, ka gina kanka mana kuma ka inganta kanka. Saboda Allah dai, in aka bi ta ɓarawo aka ce a bi ta mabi sawu. Muna fata gwamnati za ta yi wani abu a kai. Kuma dai 'yan Najeriya da kuke ɓata mana suna, ya kamata ku kiyaye tsakani da Allah. Wannan abin tozarci ne, cin mutuncin ƙasa ne, bai kamata ba. Shugabanni kuma duk wannan in muka je muka zagayo, muka zaga, muka zagayo, duka laifin akan ku. Mutum ɗaya ya tara abin da mutum miliyan 5 za su iya rayuwa da shi. Kai mutum ɗaya kai kaɗai tallantar, me za ka yi da shi? Dan dai kawai abin gaibu ne. Eh, abin da yasa na ce abin gaibu ne, ana faɗa cewa ran tashin kiyama za a ganka niki-niki da kayan. Gaibu ne. Amma sai in ka je can za ka gani, dan mun yi imani da wannan gaibu. Shi yasa kullum muke ta roƙon Allah, Allah ya kare mana imani. Kada Allah ya sa mu yi irin wannan abubuwan da ake yi. Na ɗaukan abin da ba za mu iya fitar da shi ba gobe kiyama.
Kullum ne sai an zo an
Ya kamata dai tsakani da Allah gwamnatin Najeriya ki yi wani abu akan domin it's a slap to our face.
ma'aikata za su Wanda aka kama a kama.
Allah shi
kyauta. Kuma mutanen nan wallahi suna da haƙƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne dai naku Gasim Imam. Yan uwa, abokan arziki, wanda zai ga wannan bidiyon, na roƙe shi don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa shi har ya isa inda ya kamata ya isa. Ni yanzu gani a nan Jidda nake a Hulail, a daidai Duwarar Khatam, ƙasan bishiyar nan wadda kowa ya santa, a nan mutanen Najeriya suke kwana suke wuni, ranar nan ta ƙare a kansu, da su da yaransu da mata da maza a cakuɗe. Yaro a kan hanya za a yi masa wanka, mace a bayan mota za ta yi fitsari, bayan gari, komai a bayan mota ne. Wallahi, wallahi, mazan da suke bin su ma suna leƙon su daga ƙasan mota, wallahi ba kaɗan ba ne ba. Kun san me ya jawo haka? Abin da ya jawo haka, abin da ya jawo haka abubuwa ne ba masu nauyin fahimta ba ne ba, masu sauƙin fahimta ne. Saboda me? Allah ya yi muna da ƙasa mai girma, mai arziki. Duk duniya in ka ce Najeriya, Wallahi sai an sara an ce ƙasa ce mai arziki, amma Allah ya ɗora mana gurɓatattun ma'aikatan da suke a tare da mu, wanda aka ba su amanan mu, su riƙe mu, su riƙe ɗan Najeriya, su riƙe mutuncin ƙasar Najeriya, su riƙe mutuncin ɗan adam wanda yake ɗan Najeriya, to ba sa kula da wannan. Yanzu ƙasan da ake yaƙi irin Sudan, a ce sun tattara mutanensu ga baki ɗaya, sun kama musu gidaje har gida uku, mata daban, maza daban. Mu ƙasarmu a ce ta gaza, tana kwance tana zaman lafiya, a ce ta gaza. Jama'a, dan Allah da Annabi a duba a wannan bidiyon a yaɗa shi, ba don komai ba. Ba Sudan nake magana ba, ba ka ganin jan fata, ba ka ganin ɗan Indiya, ɗan Pakistan, ba ka kallon ɗan Suriya, ba ka ganin wata ƙasar ma. Kuma wallahi sun fi mu yawa a cikin ƙasar Saudiya nan. Wa'annan da wannan zana, 'yan Egypt, wallahi sun fi mu yawa. Wallahi ba ka ganin wani akan hanya a walakance. Mutane ne yanzu ina magana ga su, ni ina ganin su a idanuna, amma ba zan iya ɗauko su ba, ba don wani abu ba, saboda mutuncin ɗan adam bai dace a ce an ɗauko shi a cikin wannan halin ba. Kullum ne sai an zo an yakuta musu kaya, baladiya za su zo su yakuta musu kaya, ma'aikata za su zo su yakuta musu kaya, a kama wanda aka kama, a kama kuma mutane.